Yahaya Masussuka, Allah ya maka albarka, muna godiya. Kowa ya wa'azi da addininsa. Kirista ya wa'azi da littafinsa ya fassara. Ai ya kawo muku aya ma a lokacin Annabi Muhammadu, ai Yahudawa sun zo gabansa da ya musu hukunci. Aka ce wa kaifa yuhakimunaka wa indahumut tawrata fiha hukumullahi summa yatawallawna min ba'di zalika wa ma ulaika bil mu'minina. Ka gani, ya kuma kawo muku ɗaya aya da take cewa qul hatu bit taurati, qul fatu bit taurati fataluha in kuntum sadiqina. Ku zo da attaurar ku kuma ku karanta ta. Ya ce ma ba a taluha ni in karanta muku ba, ku da kuke da attaurar ku karanta kayar ku da kanku, in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne. Kaga ko Annabi Muhammadu ya fi ka ilimi, ya fi ka usulubi, ya fi ka sanin abin da yake yi. Amma kai da sauran jama'a ku ɗauki Bible ku tafi garin Kiristoci, kun san cewa Kirista na da haƙuri, kun san cewa kuma ku ba za ku yarda a muku haka ba. Babu wani Kirista da ya isa ya ɗauki Bible, ya ɗauki Ƙur'ani, ya shiga masallaci ya je ya ce Ƙur'anin nan ƙarya ne a gaban musulmai kuma ya fito lafiya, ko ya ce Annabi Muhammadu ba annabi ba ne kuma ya fito lafiya. To kaga tunda baka so a yi maka wannan, don Allah ni ina roƙonka da mashaka a canza usulubi ko kuma a nemi sana'a. Amma wannan abin da kuke yi husuma ce yake jawowa da cin mutuncin addinin naku.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So alhamdulillah, Pastor Umar Yusuf ya ce suna yi wa Masussuka godiya. Kuma wannan shine dalilin da ya sa muke zargin Masussuka yana yi wa Kiristoci aiki. Abu na farko, ba Masussuka ba ne kaɗai malamin Ƙur'ani zalla. Tun kafin Masussuka ya san zai fara da'awar Ƙur'ani zalla, akwai Malam Usman Ɗan Gungu. Kun ga shi ma malami ne mai da'awa akan Ƙur'ani zalla. Amma babu wanda ya taɓa fitowa ya ce yana zargin yana yi wa Kiristoci aiki. Saboda shi harkan da'awan shi yake yi. Ba ruwan shi da Kiristoci, kawai yana harkan da'awan shi. Ya kira mutane su ajiye hadisai, su yadda da tafiyan Ƙur'ani zalla, ya karyata hadisai, ya kushe Bukari, ya kushe, amma duk abun da ya shafi Kiristoci ba a sa kan shi. Babu wanda ya taɓa zargin sa da na Kiristoci aiki. Sannan kuma bayan shi ma akwai manya-manyan malamai na Ƙur'ani. Yanzu ga wannan barista, wannan ɗan Kano, babu wanda ya taɓa zargin shi da na Kiristoci aiki. Amma shi Masussuka, duk abun da Kiristoci suke yaƙi da shi ya ga ya taya su yaƙi da shi. Duk kuma abun da Kiristoci suke so ya kaga yana supporting ɗin wannan abubuwan a cikin da'awar shi. Shi yasa akwai zargi mai ƙarfi akan wannan mutumin Kiristoci yake wa aiki. To yanzu Pastor Umar Yusuf, ka fito ka yi Masussuka godiya, sannan kuma a bidiyoyinka har hadisi ka karanto, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, wa'inda suka fi wa'insu a cikin ku suna wa'inda suka yi karatun Qur'ani wa 'allamahu kuma suke kura. Ka gaba min hujja da wannan hadisin, ka ce na ɗuɗɗurawa Masussuka ashar, kuma Annabi ya ce ai wanda ya karatun Qur'ani ya fi, saboda haka Masussuka ya karatun Qur'ani, amma ban yi respect ɗin shi ba. To ai kai ma ka yi karatun Qur'ani ko baka yi ba? Yanzu wayannan ayoyin da ka ja dan ka kafa min hujja da su, kai ka yi imani da su, ka yadda da su? Baka yadda da Qur'ani ba. Pastor Umar Yusuf, in aka raba wa'azin ka kashi 10, kashi 8 ko 9 da Qur'ani kake kafa hujja. Kuma baka yadda da Qur'ani ba. Masussuka bai taɓa sukanka ba, bai taɓa sukanka ba, bai taɓa ce maka ka bari ba. Kana shiga ƙauyuka kana bishara na yaɗa addinin Christianity, kai condemning ɗin musulunci, Masussuka bai taɓa sukanka ba. Kwanan nan ka je wani ƙauye a Bauchi, ka yaudare su, ka je kana karanta musu Allahumma salli ala Yesu Almasihu musalli, Allahumma salli ala Sayyidina Yesu Almasihu musalli. Ka karanto ayoyin Qur'ani, ka musu fassara na son ranka, kana so ka mayar da wannan 'yan ƙauyen Kirista. Ina Kano na ji labari, na buga mota na a ranar na je na kwana a garin. Muka je muka tara su, muka ce duk abin da ka faɗa ƙarya ne, kaza kaza kaza, muka tona maka asiri.
Wannan labarin da nake bayarwa ina kwana 5 ko 6 ta yin haka. Da ka ce za ka gyara musu borehole, instantly na nemi taimako aka gina musu rijiya saboda su kuɓuta daga shirin ku, ku 'yan bazata. Duk wanda abubuwan Masussuka bai soke ka ba. Kana shiga ƙauye kana mayar da mutane Kirista, Masussuka bai soke ka ba. Sannan kana neman taimako ba dare ba rana. Yanzu aka gina center ta inda mutane zama Kirista za ku na ajiye su. Kana da ɗaya a Jos, yanzu ka gina wani a Jalingo, matar ka ma tana gina nata. Taimako kuke nema ba dare ba rana. Masussuka bai ce muku ku nemi sana'a ba, bai ce ku yanci da addini ba ne. He Adamu Ashaka, yanzu kai da kace in nemi sana'a, kai me sana'ar ka? Fito ga mana sana'ar ka. Shi Masussukan me sana'ar shi? Fito ya gaya mana me sana'ar ku. A shago kuke zama kullum, ba yawon da'awan kake ba. So yanzu masu ce ni shiga ƙauyuka da muke zuwa da jeji da muke, wannan ba musulunci ba ne, mu bari. Amma ai bai ce ku abun da kuke ku bari ba. Saboda haka shi za muke cewa aiki yake muku. Sannan magana na biyu, me yasa ba kwa so mu karanta Bible? Ka ce Kiristan ya karanta Qur'ani, za ka shekaran ka nawa kana yawo ƙauyuka musulmai? Yanzu nan da ka je ƙauyukan Bauchi, Jigawa, Jigawa da Bauchi ba garurukan musulmai ba ne? Fasu Umar Yusuf, ka je ka karanta ayoyin Qur'ani ka musu fasaran ganin dama, wa ya kashe ka? Inda ana kashe mutane don Kirista nan ya karanta Qur'ani, ai kai da yanzu baka duniya. Tun daga yanzu da zama koma ga Kirista shekara na kuma kullum da Qur'ani kake wa'azi, babu musulmin da ya taɓa attacking ɗinka. Saboda ku ji tsoron Allah, duk abin da za ku faɗa ku faɗi kaza. Me yasa ba ku so muna karanta Bible? Bari ku ci dalili. Ba wani abu, wannan kawai shine dalili. Bari in fara muku da wannan littafin. Kun ga wannan littafin, Who Created Christianity? Kun ga wannan littafin? Idan kuka karanta nan za ku ji an ce "Relationship between Paul and Jesus Christ". Ku duba, relationship between Paul and Yesu Almasihu, that is dangantakan da take tsakanin Yesu Almasihu da Bulus. Irin wayannan littattafai fa muke karanta muna tona wa Kiristoci asiri. Mun sha faɗa Bulus shi ya kawo addinin Christianity. Yanzu wannan littafin ga ɗayan, bari in nuna muku. Kun gan shi nan? Ku duba, kun gani ko? History of Christianity. Idan kuka ga wani littafin ma, idan kuka karanta wayannan littattafan, littattafai ne wanda suke ba da labarin asalin addinin Yesu Almasihu. Na sha faɗa, za su irgo littattafai 27 na New Testament: Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostle, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrew, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Jude, Revelation. Wannan littattafai 27 Bulus ya rubuta 14, kuma Bulus bai taba ganin Yesu ba. A wannan za ku ji sun ce wallahi the founder of Christianity was Paul, not Yesu Almasihu. Duk wa'annan littattafai haka suke faɗa. Irin wannan abun ne kun gan su nan muke karanta muna tona wa Kiristoci asiri, shine ba za so. Wannan littafin ya yi magana akan addinan duniya gaba ɗaya, dukkan addinan duniya sannan wannan littafin ya yi magana akan su. Wannan littafin ya yi magana akan wasiƙun Bulus, duk ga su nan, ku duba. Wannan littafin ya yi magana akan ɗari abubuwa guda 365 wonderful things about Jesus Christ. Ku dube shi, duk ya yi maganar Yesu Almasihu. Idan kuka karanta wannan littafin, ku duba wannan littafin, duk ga su nan, kun gan su. Yanzu in ka karanta wannan littafin, gashi nan, duk Kiristoci sun yadda Yesu Almasihu dan Allah ne. Amma in karanta wannan littafin za ku ya ce the meaning of Son of God mean righteous person. Here su kawo 4 John chapter 2 verse 29, where Bible say all the righteous people are sons of God. So ƙara misali da Matthew chapter 5 verse 9, inda Yesu Almasihu ya ce, "God bless the peacemakers, they shall be called the children of God." So the meaning of sons of God from biblical point of view mean righteous person. Duk wa'annan littattafan shine maganganun da suke, kun gansu. Kuma sannan ga nan Real Message of Jesus Christ, asalin koyarwar Yesu Almasihu, ya ce kar a bauta wa kowa ya Allah. Wa'annan littattafan ba su muke karanta, kun gansu. Mun sha gaya wa Kiristoci, idan mun taɓa faɗan wani abu wanda baya cikin Bible, ni Adamu Ashaka, ku fito ku kareta mu. Kun ga wannan duk suna magana akan abunan ɗin Bulus. Ga sunan wannan, kun ga yana magana The Gospel for Life. Wa'annan suna magana akan asalin koyarwar Yesu Almasihu. Kun ga wannan ma ya ƙaryata akan Yesu Almasihu ba dan Allah ba ne. Wannan yana magana akan salvation, babu wanda za a bauta wa sai Allah. Wa'annan su ne littattafan Knowing God Will. Wannan kuma ya Allah yake so a bauta ma, that is to submit yourself. Wannan littafin yana magana akan ba a bauta wa kowa sai Allah. Wannan duk suna supporting din irin koyarwar shi Yesu Almasihu. Wa'annan fa kaɗan da cikin littattafai. Kuma wa'annan littattafan, bari ku ji fa, most of those books was An rubuta su 32 Christian scholar baba 50 different cooperating denomination, yawanci su suka rubuta littattafan nan. Ka je karanta Life of Christ na Pat Emen da na Labarin Tidon. Idan ka karanta wannan Life of Christ din, zaka ji sun ce Yesu Almasihu, zaka ji sun ce Yesu Almasihu annabin Allah ne, ba Allah ba, ba dan Allah ba, annabi Allah. He su kafa hujjoji da ayoyi kamar haka. John chapter 14 verse 1, Yesu da kanshi yace, "Trouble not yourself, believe in God and also believe in me." In the book of John chapter 17 verse 3, Yesu yace, "This is life eternal. This is the only way that someone can attain salvation, that they may know you and believe in you as only one true God and to believe in Jesus Christ whom you have sent." Ba mai shiga aljanna ya yarda da Allah ɗaya ne, ya yarda da Yesu Almasihu kuma Allah ne ya aike shi. Sannan kuma ayoyi guda 11 ko 12 suka ce Yesu Almasihu bawan Allah ne. Duk wannan littattafan sun kawo. Read the book of Matthew chapter 13 verse 57. Bible said that Jesus Christ a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 11. Bible said that Jesus Christ a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 21 verse 46. Bible said that Jesus Christ a prophet of God. Read the book of Matthew chapter 6 verse 4. Bible said that Jesus Christ a prophet of God. Read the book of Luke chapter 4 verse 24. Bible said that Jesus Christ a prophet of God. Read the book of Luke chapter 24 verse 19. Bible said that Jesus Christ a prophet of God. Read the book of Luke chapter 7 verse 16. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 4 verse 44. Bible said that Jesus Christ a prophet of God. Read the book of John chapter 6 verse 14. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 4 verse 19. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 7 verse 40. Bible said that Jesus Christ is a prophet of God. Read the book of John chapter 9 verse 17. Bible said that Jesus Christ is a prophet. Duk wa'annan ayoyi sun ce Yesu Almasihu annabin Allah ne. To a cikin wa'annan littattafan za ga an kawo ayoyin, sannan ba kawo wa'ansu ayoyi da suka ce ma Yesu Almasihu bawan Allah ne. In the book of Act of the Apostles chapter 3 verse 13 and Act of the Apostles chapter 3 verse 20 and Act chapter 4 verse 27 and Act chapter 4 verse 30. Wa'annan ayoyi suka ce, Bible ya ce, "The God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of our forefather has glorified his servant Jesus Christ." Yesu Almasihu bawan Allah ne kuma annabin Allah ne. Irin wa'annan ayoyin su ne muke kawowa, muke gaya su mabiya su sani ana yaudaransu. Yesu Almasihu ba Allah bane, ba dan Allah bane. Sannan kuma Yesu Almasihu annabin Allah ne kuma bawan Allah ne. Irin wayannan ayoyi muke kawowa, muke nuna su Kiristoci, sannan mu nuna musu kuma Yesu Almasihu musulmi ne. Ga ayoyi a cikin Bible. Read the book of Matthew chapter 20 verse 39 and in the book of Matthew chapter 14 verse 35 and Luke chapter 22 verse 42 to 43. Bible ya ce Jesus Christ went to the little father. He fell on face to the ground and prayed the way we do in our mosques and say, "Oh Father, if it possible, let this cup pass away from me. Nevertheless, not as I will, but let your will be done." Yesu Almasihu ya sana duk Bible babu inda Yesu Almasihu ya taba zuwa church ko ya ce a je church. Sannan ya muka wannan Nehemiah chapter 8 verse 4 to 6, Juma'a prayer, sallan Juma'a da huɗuba da karatun Fatiha da komai sallan Juma'a a cikin Bible. Wannan muke kawo musu. I remember in the book of John chapter 18 verse 20, Jesus said, "I have spoken openly to the world. I speak in synagogue, in the temple where Jews are always meet, but in secret I have said nothing." Yace babu abun da Allah ya bashi wanda ya rage dai wanda bai bayyana ba. Sannan kuma in the book of John chapter 17 verse 4 yace, "Oh Father, I have glorified you on earth. I have finished the work that you have given me to do." Ba abun da ya rage, duk saƙon da Allah ya bashi ya isa. Kamar yadda Allah ya ce Annabi Muhammad, "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa illam taf'al fa ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas." Sannan karanta in the book of John chapter 12 verse 40, Yesu ya ce, "I have not spoken on my own authority, but the Father who sent me, he give me a commandment of what I should say and what I speak unto, and I know his commandment is everlasting life." Kamar yadda Allah ya ce Annabi Muhammadu, "Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa." Ya ce, "Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa." Annabawan Allah ba sa faɗan son ransu. Shi za in the book of Amos chapter 3 verse 1, Bible say God Almighty does nothing without revealing his secret to his prophet. God Almighty speak to his servant through the mouth of his messengers. Abinda Allah ya faɗa kenan. So irin wayannan ayoyin su muke fitarwa, muke nuna wa Kiristoci Yesu Almasihu na fa ba musulmi ne. Kuma duk abubuwan da Kiristoci suke baya Bible. Duk abin da kusan Kiristoci suna a yau, wallahi tallahi baya Bible. Mu muke tona asiri, baya Bible. Read the book of Revelation chapter 22 verse 18. Read the book of Deuteronomy chapter 2 verse 4, chapter 4 verse 2. Read the book of Deuteronomy chapter 12 verse 32. Read the book of Proverbs chapter 30 verse the Bible said, "Whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life." Duk wanda ya abu da sunan addini, Allah ya tsine mar albarka.
Mun fi shekara, ni Adamu Ashaka ina challenge din Kiristoci, duk abun da suke yi babu abu guda ɗaya wanda yake cikin Bible. Kuma Bible ya ce in kai abu ba cikin Bible, Allah ya tsine maka albarka. Kiristoci suna bauta Yesu, duk Bible babu ayin da Yesu ya ce a bauta mar. Kiristoci sun ce Yesu Allah ne, duk Bible babu ayin da Yesu ya ce shi Allah ne. Kiristoci suna zuwa church ran Ladi, duk Bible babu inda aka ce aje church ran Ladi. Kiristoci sun yarda da Trinity, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. The word Trinity is not in the Bible. Babu inda aka yi maganar Trinity. Kalma ta Trinity ma ba ta cikin Bible. Trinity is not the nature of God Almighty. Kiristoci suna zuwa Jerusalem, duk Bible babu inda aka ce aje Jerusalem. In fact, Kiristocin Najeriya ne ma kadai suka fara zuwa Jerusalem, kuma sun fara zuwa lokacin waye? Yakubu Gowon. Da aka sa musulmai subsidy a aikin haji, su ma suka tada rikici suka fara zuwa Jerusalem. Kiristoci suna celebrating da Easter, Xmas, Easter, Good Friday, duk wayannan abubuwan ba sa Bible. Ina kuka samu su? Bible ya ce duk wanda ya abu da sunan addini, in abun ba Bible, Allah ya tsine mar albarka. Kaga according to wannan Bible, yanzu in muka ce gaba ɗaya ku tsinannu ne, yanzu kun ga ku ce mun zage, kuma muka faɗa, Bible ne ya faɗa. Saboda haka ƴan uwa ku sani, duk maganganun da muka faɗa suna cikin littattafan nan. Ƴan uwa, bari ku ji ba wannan da kuke gani ina wannan karatu ba muke ba dare ba rana. Wa'annan na faɗa na ce yanzu littattafai guda 40 aka kawo min yau, ina kwana 5 ko 6. Wayansu littattafan daga South Africa muke tura kuɗi a samu. In fact, akwai, na rantse da Allah, akwai Bible a nan. Muna da Bible da in duk fastocin Najeriya ba za ka samu fastoci biyar waɗanda suke da irin su ba. Muna da su. Ga the Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Adam. Sheikh Mabera ne ya turo min shekara 20 da ya wuce. Wani ya siye shi daga America ya turo min shi. Sheikh Mabera ya turo min shi. Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Adam daban yake da kowane Bible. Ga nan Ethiopian Bible with 81 books. Christo da na je neman Ethiopian Bible ina wani bookshop, me sai da bookshop ɗin ta bi shekara 20 tana sai da Bible, amma bata taba jin sunan shi ba ranar. Ga Canonical Books Apocrypha wanda yake da littattafai guda 82. Ga Roman Catholic version of the Bible with 73 books. Duka waɗannan littattafan gaba ɗaya, da yawa daga cikin Kiristoci ba san bambance bambance su. Muke fitowa muna bayyana musu saboda mai? Saboda su bar inda suke, su bar wannan ƙaryar da aka ɗora su dawo kan gaskiya. Littattafan nan.